Sabon ƙalubale da yake kunno kai a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel, wanda ƙungiyoyin ta'addanci suke amfani da shi domin janyo hankalolin al'umma mazauna karkara da kuma samun haɗin kai da kuma wasu bayanan sirri wanda za su amfane su wajen tayar da tarzoma da kuma ci gaba da assasa harkokin ta'addanci a yankunan namu. Yana da kyau mu saurari wannan bidiyon domin mahimmancin shi, yana da kyau mu yaɗa shi domin 'yan uwanmu mazauna karkara su saurari wannan bidiyon, ba shakka zai amfanar da su da mu baki ɗaya. Musamman ma ƙoƙarinmu da muke yi na ganin cewa mun waye kan al'umma baki ɗaya, wato mutanen birni da daji, akan yadda ake tafiyar da rayuwa, musamman ma yadda ake samun sauye-sauye na wato wanda zamani yake tafe da shi a kowane yanayi, wanda yana da kyau kowa ya ringa fahimta abubuwan da ake tafiya da shi domin a dama da mu. Amfani da wasu hanyoyi, musamman ma hanyoyi na yaudara da kuma na janyo mutum jiki, daga bisani kuma a yi amfani da yarda da amincewar da aka samu daga gare shi, abu ne wanda ya zama ruwan dare a ƙasashen duniya. Sai dai karamcin wayewa da kuma samun sanin yadda duniya take tafiya, wannan yasa ake barin al'umma mazauna karkara. Ba dai za mu cika ku da surutu ba, ku saurara ku ji irin saƙon da ya zo da shi da kuma irin masaniyar da Idris Madaki ya zo da ita a cikin wannan jawabin, kuma ba shakka muna kyautata zaton za a ƙaru da wannan jawabi ƙwarai da gaske.
Wanga bidiyon, ‘yan uwanmu, yana da unhwani kenan, don haka muna fatan duk wanda ya same shi ya yi ƙoƙarin ya tura shi har ya shiga cikin dajukka don mutane su samu wanga saƙo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar mu ta Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku akan insha Allah. Kamar yadda kun ka sani, duk wani lokaci idan wani abu ya faru cikin ƙasar mu ta Nijar, muna zowa mu yi tunatarsuwa, mu yi jan hankali da al'ummar mu ta Nijar baki ɗaya dangance da wasu abubuwa da muke gani suke gudana cikin ƙasar da tamu, waɗanda za su iya cutar da ƙasar, za su iya cutar da al'ummar baki ɗaya. Kwana 2 da sun ka wuce, na yi karo da wani bidiyo inda cikin bidiyon nan akwai ma mai gari ciki, akwai dattawa da wasu matasa da ke zaune da wasu kuɗi cikin hannunsu, inda suna nuna cewa wasu ƴan ta'adda sun shigo cikin garinsu, sun zo sun amshi jangali, abin da ya danganci harakar bisashe da a gare su cikin ƙasar, cikin ƙauyensu. Amma sai sun ka ce daga baya waɗannan ƴan ta'addan sun maido waɗannan kuɗaɗe, sun kwatanta musu da cewa ai ba su lissafa dabbobin ba, don haka su adalci ne suke nan suna yi, ba su amsa kuɗin sai sun lissafa waɗannan dabbobin, sa'annan su amshi kuɗin. To kuma abin da ya sa muke son mu yi tuni, mu ja hankalin al'umma, su waɗannan bayan Allah da ke wannan magana da shi kankan shi mai garin da ke zamne, kamar suna ganin cewa adalci ne waɗannan ƴan ta'adda sun kai musu na maido musu waɗannan kuɗaɗe, na cewa su suna aiki da gaskiya, sun yarda da addini, don haka za su yi aikin su bisa kan ƙa'ida da gaskiya. Muna son mu gaya ma waɗannan mutane su gane cewa waɗannan ƴan ta'adda ne, mu duka cikin ƙasar mu musulmai ne, babu gaskiya tare da su ko kaɗan. Yaudara ce suke nan da yi, so ne suke su samu yardar ku, so ne suke su shaƙu da ku, wanda zai kasancewa nan gaba duk wani bayani na sirri da akwai, abin da ya danganci sojojinmu ne, abin da ya danganci ƙasar mu ta Nijar ne, su samu haɗin kai gare ku don su zo su cuta ma sojoji, don su zo su cuta ma al'ummar mu ta Nijar. Muna so ku sani da cewa duk lokacin da kuka haɗe da waɗannan ƴan ta'addan don ganin aza kuke yi kamar mutanen kirki ne, don ku yaba musu, ku ba su wasu labarai, ku ba su wasu bayanai, to duk lokacin da sun ka ƙare da soji, duk da ba su iya ba mu fatan haka, wallahi da ku za su komawa, su koma kame dabbobinku, su koma kame matanku, su koma kashe mazanku. Kenan ɗan ta'adda babu wata gaskiya yau da za ka iya bashi dangance da abin da suka yi muku, saboda su dama kansu barayi ne, sata ce suka zo, kenan ba su da gaskiya, babu wata yabawa da za su yi muku wannan wajen. Muna son mutane ku ƙara sani, ku ƙara ganewa da abin da muke son ku gane. Waɗannan mutanen wa son ne suke yi su samu yardar ku, su samu amincewar ku, su shaƙu da su. Har ta kai ma inda ni waɗansu suna cewa ai waɗannan ƴan ta'addan suna da kirki, suna da kamar suna da suna sun yarda da mutane, suna son shakuwa da mutane. Wallahi yaudara ku ne suke yi, son ne suke samu labarai, su samu duk bayanan da za su iya samu don su cuta ma ƙasar ga, don su cuta ma jami'an tsaro. Kenan jan hankalin da nake yi a nan, wallahi ku kiyaye, mu kiyaye, babu wanda zai ɗauka makami yana ta'addanci kuma ku komo kuna yabon shi har ku ce Mai garin da kanshi na yana kwatanta cewa har wani gari suka tambaye shi suka aza saman hanya. To unhwanin da suke so da ku kenan, irin ayyukan da suke son su yi da ku kenan. Kenan ku kiyaye duk abin da zai kawo muku wata halaƙa da waɗannan mutane, ku kiyaye duk abin da zai kawo muku wata shakuwa da waɗannan mutane. Duk lokacin da kun ga abin da ba ku yarda da shi ba, akwai hukumominmu, akwai jami'an tsaro, ku yi gaugawa sanar da su, ku yi gaugawa sanar da su. Ko da sun yi muku barazana na cewa kar ku gaya ma jami'an tsaro, za su iya ɗaukan mataki idan kuka gaya ma jami'an tsaro. Ku sani da cewa babu waɗanda ke ƙaunar ƙasar nan, babu waɗanda ke ƙaunar al'ummar nan ta ƙasar nan irin jami'an tsaro. Kenan haɗin kan da duk za mu badawa jami'an tsaronmu, su ne ya kamata mu ba wannan haɗin kai, su ne ya kamata mu gaida da su, su ne ya kamata duk wani abu da zai kawo mana tashi hankali mu tunkare su, mu ba su bayanai duk waɗanda ya kamata mu ba su a matsayinmu na ƴan ƙasa, ko da za mu rasa rayuwarmu ne, ko da za mu rasa rayuwarmu, ya kasance mana dole mu kasance masu ba jami'an tsaron ƙasarmu haɗin kai don su gudanar da aikinsu cikin yadda ya kamata don su kawo mu ƙasar da samu sauƙi. Sai wata shawara da za mu ƙara ma gwamnati a kai. Muna so gwamnati, waɗannan mutanen a nemi mutane su je su kwatanta musu, a zauna da su. ‘Yan ta'adda ba su da wani adalci, ba musulmai ba ne wanda za ku tsammanin cewa sun zo da gaskiya ne, kenan za ku yi imani da su har ku ga sun yi muku abin kirki. Yaudara kuke su kenan suna yi. Kenan muna fatan gwamnati ta samu waɗannan mutanen na a kwatanta musu duka yadda al'amuran suke don su kiyaye, kuma masu ma sha'awar irin waɗannan abubuwan don su fito suna bayyana ma mutane, su ma su kiyaye da irin waɗannan maganganu, su gane da cewa babu waɗanda ke son mu, babu waɗanda ya kamata mu yarda da su kamar jami'an tsaron, jami'an ƙasar mu na Nijar baki ɗaya akai insha Allah. Nan za mu takaita, mun gode muku, Allah ya saka mana da alheri.